Ga makusanci ga ɗan takarar jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya, wato ɗan takarar na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Yau muna tare da Alhaji Awwal Ila, wazirin Dundaye a jihar Sokoto, wanda yake da wasu kalmomi na musamman da na ga ya shigo yana murmushi. Ban san me Alhaji Awwal, me kake son faɗa kan Atiku Abubakar ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina da maganganu da yawa da nake so in faɗa ko kuma nake so in jawo hankalin mutanen 'yan Najeriya gaba ɗaya. Ba magana kudu, ba magana arewa, a halin da ƙasa take cikin magana ce ta ina son in jawo kowa da kowa, in jawo hankali ne. Ma matsayina na makusanci ko muƙarrabin Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ɗan takararmu na shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wanda da yawa mutane suna ta jin labarin Atiku ko suna ganin Atiku ga media ko ga TV, ba san wa aka ce ma Atiku ba. Mu da an makusanta ne, ko mu da a kusa gare, ko mu da ka zama da shi muna tattauna, mu mun ka san wani irin mutum na, kuma mu mun ka san abin da yake da niyya, musamman ni akan Najeriya da talakawan Najeriya. Duk da shekaran jaban da jiyar Alhamis muna tare da shi Alhaji Nasiru, abin da ya faɗa min da wani ka magana ya to shi yana roƙon Allah shi ba shi iko in ya samu mulkin gashi ta kunyan mutanen Najeriya, kuma in alheri na Allah ka bashi. Kaga duk mutanen da ka kawo magana alheri na Allah ka bashi mulki, ba buƙata ta ba ko tunanin wani ko tunanin samun wani abu, to shi abin biya. Shi nasa duk wasu abubuwa da aka ta magana ana cece ku ce magana PDP su Wike su wasu da nake son duk wannan kowa ya aje wannan. Mutane su mai da hankali. Yanzu wata dama ta kamar ta ƙarshe ni na gani Allah ya ba mu 'yan jam'iyyar PDP, wanda samun tikitin na takara ga irin Atiku to ba karamar dama ta kuma ba karamar wata horewa ta Allah. To in mun kai wasa da wannan kuma, to kamar mun butulce mu Allah, kuma za mu iya samun matsala akan wannan, kuma ba mu hata Allah ya kiyaye. To shi nasa koyo shi ni dare da rana ba abin da nake tattauna tsakanin maza da mata akan ina fahimtar da su, ina gwada musu wa Atiku. Don abubuwa da yawa suna ta faruwa waɗanda aka taudi akan Atiku, yanzu ga suna ta bayyana, an tabbatar da ba gaskiya ba ne. Wasu abubuwa ma da aka ganin don shi aka cewa ba za a yi Atiku ba, ga sunan waɗanda aka ganin su a wani abu ko su kai wani abu sun yi ma abin da shi bai koyi ba. Atiku ya magana lokacin akan magana NNPC, aka yi cadun Najeriya, to ga ta nawa gwamnati ta sai da NNPC yanzu tana hannun 'yan kasuwa, wanda ba a ma san halin da mutane suka ciki ba akan wannan. Wannan duk abubuwa na alheri ni na sai yana da buri akan su, kuma in mutane sun ka dage sun ka tsaya, Allah ya taimaka sun ka taimaka Atiku ya kai, to za ku san kowane irin mutum na.
Wazirin Dundaye, watakila ga waɗanda kake cewa ba su fahimci Atiku ba, faɗa mana abu ɗaya zuwa biyu waɗanda za su sa mutane su ƙara fahimtar shi waye Atiku.
Abu ɗaya na farko, duk sadda ka kusanci Atiku za ka gano cewa mutum na wanda babu abin da an gabanin in dai tausan mutane sai biyayya ga Ubangiji ne, sai ƙoƙarin tausaya ma mutane da halin da suke ciki. Ni dai na zuwa gidan Atiku in yi ni gidan nan. Shekaran jiya Alhamis nan ne sallar azhar tare da shi, nan ne sallar la'asar tare da shi, nan ne sallar mangariba tare da shi, nan ne sallar isha'i tare da shi. Kuma duk wanda muke da shi gidan nan yana gani da lokacin sallah ya shi kama fara hitowa tun ba a ko kira a to a yi sallah ba. Wani lokaci ma sai ya tsaya bakin ƙofar masallaci.
Yana riga malam masallaci kenan, ko yana riga malam zuwa masallaci? Ba riga malam masallaci nake son faɗa ba.
A yana hitowa gaskiya. Wani lokaci ma ko da yake hitowa a sallah liman na aula bai ko ƙara aula ba, shi yana cikin masallaci na nafila kuma tsaye tsaf ya nafila ta ingantacciya. A yanzu akwai aboki na Misbahu Dan Musa, wani ɗan Katsina.
Ina zuwa, me kake nufi da tsaye tsaf?
Yana sallah ta yi tsaye, ba zama bisa kujera a matsayin sallah na mai lahiya. Akwai aboki na Misbahu Dan Musa, in yanzu na kira shi ga wani tambaye kana ganin ni da kaina muna hitowa, nace Misbahu, ya ce ka san abu, wallahi na fahimci Atiku ma ya hili lahiya. Yace me? Yace to ni yanzu ga ni cikin office ɗin Atiku kahin mu yi mangariba buli na huɗu ringa tun da yake zaune cikin office ɗin ga bai hito magana ya tsari sai da an kai to mangariba tun 12 ko nake gidan ga. To duk mutum da ya kai iri ne kan gaira da wannan, kai ka san lahiya ta kai lahiya.
Wato dai ma'ana kamar yadda ake zargin wasu daga cikin masu neman shugabancin Najeriya da cewa alamun kamar ba su da ƙoshin lafiya.
Awo, to kamar haka nan da kan wala ya yi su lahiya, kuma ya yi su sanin mulki, kuma ya yi su sanin bila, don shi ya zauna ciki ya ta yadda mulki na tsawon shekara 8 cikin bila. Kuma ina son mutane su san wani abu da Atiku ya san daidai gwargwado abinda a halin ƙasa gada halin ƙasa gada take ciki. To ba wani sabon abu na ba wanda za a ce sai ya koma ya koya. Wasu ko daga cikinsu yanzu in ma aka ce haka nan na, to yanzu na ma za su fara koyon abin. To ya za ka taya ka bi wanda yau zai fara koyo ga wanda ya iya ka isko shi tuka shi tuka kaɗai zai.
Amma ka duba fa, shi ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, yana da ɗimbin magoya ba, musamman tsakanin gwamnoni. Gwamnonin fa jam'iyyar APC nan suna da yawan gaske, da kuma irin ƙoƙarin da suka yi ne ya kawo fa shugaba Buhari ma ya ci nasara shekara ta 2015.
To ai duk yawan su mun yi su ya ka tambaye ni me yasa ni ce haka.
To me yasa?
Abin da ya faru 2015 zakuwa yanzu 2019 shi yasa yawan su bai da wani hali zama, don gashi duk taron su da yawan su ya zanna banza ga halin da sun ka jefa mutane ciki ne. Kuma shi yasa kowa ya gudu ya gano abin da yake ciki, kuma ya gano ba abin bayana ba. Kai magana ta gaskiya an faɗa ma, ko mutum ya yadda ko kai da babu abin biya wala in ba Allah ba sai Atiku ga halin da ake cikin yanzu ƙasar da. Amma dai ni na san Allah kai, kuma ina fata in Allah ya so ta taimakon Allah in ya sa mutane za su samu walwala, za a koma daga can inda an kai to. Don yanzu ga mota ta ribasta ba magana ga wata kowa bai dora daga inda ake yanzu, ko an sa za a koma za a da can baya a doro.
To amma ba ka rasa cikin ɗakuna da ma matsalar cikin gida a wajen ɗan takarar naku shi Wazirin Adamawa. In ka duba shi gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, har kwanan nan a filin jirgin sama Port Harcourt ya faɗi wasu kalmomi cewa da Atiku ya nemi goyon bayansa, amma da ya ci nasara sai ya manta hanyar gidansa.
To ai duk jiya an kai ƙarshe matsala ta walwale, kila baka da labari. Duk jiya an kai ƙarshe matsala ta walwale, kowa yanzu an zan abu guda. Gaskiya kuma duniya ta gani, kuma duniya ta san, kuma ya faɗi haka, kuma ya ce sun nana sun yi nazari sun gano babu wata jam'iyyar biya kuma babu ɗan takarar da ya kamata su bi in ba Atiku ba, kuma sun yarda sun bi Atiku, kuma za su mara baya, kuma za su wa jam'iyya aiki tsakanin da Allah. Jiya an kai a gaban kowa, kowa ya ji a don Najeriya.
Abin da ake zargi yawanci mutane waɗanda suke ɗaukar maganganu Atiku suna jin shakkarsa cewa zamanin mulkin PDP an zargi PDP da cin hanci da rashawa. Ana zargin irin su Atiku lokacin su ne masu wannan matsalar. Masu irin wannan tunani har yanzu me za ka ce musu?
Wallahi ma ga kashi 75 cikin 100 ko 80 sun ja wannan tunani, sun gano duk abin da aka wadi ƙarya. Ni ina zama da mutane, ka gani nan da radda ni fara hulɗa da Atiku shekara guda da wani abu, mazaunin Abuja nake, ina hulɗa Abuja, amma da sannan zamana sai ya koma a kasa shi kashi uku, kashi biyu ina Sokoto. Kuma da na koma Sokoto da bakin an ce ma 8 ta na sahe, falo na buɗe yake sai ƙarfe 1 dare. Babu lohon gamin tsakanin Sokoto Kabi Zamfara, babu sahe da ban samu masu zuwa ziyara ta akan magana su sun gano maganar gaskiya, kuma sun gano abin da aka waɗi akan Atiku ba gaskiya na. Kuma babu wani ɗan siyasa a Najeriya ko wani babban mutum a Najeriya wanda aka magana irin wannan da shi an hakasa zuwa bincike ne saboda an tabbatar da ba gaskiya na ba sai Atiku. Kuma shi da ɗaya mai gaskiya Allah ka taimako ne, kuma shi ya nuna Atiku yana da gaskiya. Kuma bari faɗa ma, babu abin da nika so ni kaina da shi Atiku da yake ba san zuciya ta ba, irin Allah ka bashi mutane su tabbatar da abin da aka faɗa musu ba gaskiya na ba. Kuma ta wagga hanya ta Allah ya so za mu samu ya wanke kai ne, Allah shi wanke shi ga talaka Najeriya aka zuwa ana ƙarya a kai ne. Kuma yanzu sun gano.
Shugaba Buhari lokacin da ya zo cikin farin jini, in ka kula ko wani kirari da ake masa, sai mai gaskiya, sai mai gaskiya. Kuma shi yasa aka ce ya ji shakkar sa mutane da yawa a gwamnatinsa saboda gudun kada a je a samu matsala. Wannan gudun matsalan watakila ta sa wasu mutane suke kushe gwamnatin. Idan da za a samu yanzu mutum da ba mamaki zai ci gaba da mulki irin na shugaba Buhari, watakila da magoya bayan shugaba Buhari za su ji daɗi. Shi ma kansa Buhari ya ce sai bayan in ya gama mulki ne za a gane irin muhimmancinsa. Me za ka ce kan wannan?
To abin da zan ce akan wannan, shi yanzu ba Atiku ba, duk wani wanda an Najeriya ya ga yanayin da Buhari ya tsinci kai ne ko kuma gwamnati ma ta tsinci kanta, to dole shi ta tsantsan da gudun haɗa irin wannan. To bale mutum wanda an natsatse kuma wanda an mai ilimi kuma wanda an mai hangen nesa iri ne. To duk waɗanda Atiku ya haɗa su, ni ba ni shakku ha. Ba ni shakku. Ni yanzu rubutun ana yadda a yi rubutu in rubuta in sa hannu, ina iya sa hannu in rubuta cewa in Allah ya so ya yarda Atiku ya samu mulkin Najeriya, zai yi hanyar da zai bi a samu ci gaba da walwala da gyara ƙasar ga in ba ni na yarda a cire ni.
A tsire ka?
Kwarai ko madadin na ya ƙarya. Don ni na san ba ƙarya ta ne ba, na san shi, na san kowa shi, kuma na san abin da shi ke da niyya a kai 'yan Najeriya tsakanin da girman Allah. Ni na Atiku ni da shi akwai magana biyu uku da shi faɗa mai in ba alheri na mulkin ga Allah kada ka bashi. Ni ya faɗa mai haka da baki na shi.
To wazirin tsuntsaye kuma makusancin Wazirin Adamawa, Allah ya nuna mana lokacin wannan zaɓe lafiya.
Kuma masoyi.
Mu ga kuma menene Allah zai ba wa Najeriya. Mun gode ƙwarai, sai mun samu dama mun yi wata zanta nan gaba insha Allah.
Insha Allah, na gode ƙwarai, Allah ya kai mana nasara.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.